أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال:
Muna cikin kitabul at'imati, babu said wa zaba'ihi, babi da yake bayani akan abinci da kuma yadda ake yanka dabba a ci. Satin da ya gabata mun Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare su da shi da mahaifin nasa gaba ɗaya. Qal sayyidina Jabir ya ce:
نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقتل شيء من الدواب صبرا.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a kashe dabba kowace iri. Shay'un, annabi sallama ya faɗe shi da nakira, ma'ana lil umumi, an nakira dare har garin Allah ya waye bai bata abinci ba. Wanda so ake san da za a yanka dabban ma a ce ka bata ruwa ta sha, ka bata abinci ta ci, ka kula da ita saboda ta samu cikin jin daɗi da farin ciki a tare da ita a lokacin da za a kashe ta. To haka ake da buƙata. Ba a fiye son a azabtar da su ba, bari ma sukan faɗi irin nau'in abin da suke so na abinci sai a ba su. Wannan yana daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An har an ce a dabba kar a kashe ta, in za a yanka ta a ce an ƙyale ta wata ci abinci ba, to ina ga dan adam. Shi yasa hadisi ne wanda yake nuna mana tausayi da jin kai ga dabba. To in an ce ka ji tausayin dabbobi, yaya kuma tausayin dan adam dan uwanka? Kaga ba ka ƙyale ƴaƴanka da yunwa ba kenan, ba ka ƙyale ma'aikatanka cikin kunci ba, ba ka ƙyale maƙotanka cikin yunwa in kana da iko ba. Saboda duk wani abu da ka san zaka taimaki dan adam kada ya ji gata ya wahala a rayuwa, to ana buƙata ka zo da wannan abu. Mafhum? An fahimta? Na'am.
رواه مسلم.
Imamu Muslim shi ya rawaita wannan hadisin, bar ma Bukhari ma ya rawaita hadisin.
وعن شداد بن أوس قال:
An karɓo daga Sayyidina Shaddad dan Ausin al-Ansari, mutumin Madina, wa wasu kan kira shi da cewa Abu Ya'ala, wasu kan kira shi da suna Abu Ya'ala. Shi wannan Shaddad bin Aus din dan uwa ne ga Hassan bin Thabit, wato yana da alaka ta jini da Sayyidina Hassan dan Thabit, sai dai shi bai samu ya je yaƙin Badar ba, bai samu ya je yaƙin Badar ba. Allah ya kare da gare shi. Yake cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shaddad bin Aus ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن الله كتب الإحسان على كل شيء.
Lallai Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta kyautayi, ya rubuta jin ƙai, ya rubuta tausayi da jin ƙai a komai. Ba wani abu da Allah bai shigar da rahama da tausayi da jin ƙai a cikinsa ba. Duk wani abu da za ka yi, to ka sa tausayi, ka sa rangwame, ka sa jin ƙai a cikin wannan abin da za ka aikata.
فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة.
Annabi sallama ya ce ko kisa za ku yi, ku kyautata wa wanda za ku kashe shi. Kar ku kashe shi yana jin zafin kisa, kuna kashe shi kamar musula, ka datse wa mutum hannu, ka datse wa mutum kafa, ka datse wa mutum kunne. Kai, kar ku yi irin wannan kisan, in ji manzon Allah. Bai daidai ba. In za ka kashe mutum, nemi abu mai sauƙi mai kaifin gaske, ma'ana ga yawo jini na wuce in takobi ce, wanda in ka sara ta a kansa kafin kifta ido kan ya je ƙasa, saboda ba zai ji wannan azabar ba. Ba daidai ba ne ka wahalar da mutumin da zaka kashe shi, ko da wani irin jarima ya aikata, kowace jarima ya aikata, a kashe shi da abu mai kaifi, bil muhaddad wal muthaqqal, kashe shi da abu mai kaifi, kuma a kashe shi da abu mai nauyi wanda da ya datse wuya zai cire masa wuya. Ina fata an fahimta. Sai dai irin yanzu da akan ce a kashe mutum ta sigar rataya, to wannan ya fi azabtarwa, ya fi azabtarwa. To ya danganta da kuma irin kisan da mutum ya irin kisan da mutum ya. To ba laifi ba ne a yi masa irin kisan da ya, amma dai a kyautata yayin da za a yi masa kisa. Wannan shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kashe mutum da bindiga, kafin ka harbe shi, kafin ka karasa gurin da kai harbin ya mutu, shikenan. Haka ake da buƙata, kada ya sha wannan azabar.
وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة.
In ko yanka dabba za ku, to ku kyautata yankawarta, ku kyautata, kar ku yanka ta ta wuya, ta baya kenan, ta ƙeya, kar ku yanka ta ta haka, ku yanka ta ta maƙogwaro, kar ku yanka ta ta baya.
Yanka ta ta makogaranta, shine ku kyautata yankawar da za ku yi.
وليحد أحدكم شفرته.
Ɗayan ku ya je ya yi wasa abin da za a yankan da shi don ya hutar da abin da zai yanka. Ya je wasa abin yanka, a wasa wuka, a kaifafa ta yadda ana ɗora ta za ta datse wannan majinaciya, shikenan abin yanka ya mutu. Amma dan Allah kar ku zo za ku yanka ku samu ku dinga gigarawa, kun yanka jini ya fara fita, wuka ta dakushe, kuna azabtar da dabbar da za ku yanka. Kar ku yi mata haka, in ji manzo Allah.
رواه مسلم.
Dan ku hutaka. Uwa yankan ɗanta ne. Yankan uwa yankan ɗanta ne. A dabba ake magana. Ma'ana dabbar da ka yanka ta tana da ciki, to babu buƙatar tayin da ke cikinta in an ɗauko sai an yanka. Wani ɓangare ne na naman jikinta. Da Allah an fahimta? Ba buƙatar a ɗauko tayi bayan an yanka uwar a ce shi ma sai an yanka shi. Ai shi kawai ya jefa shi a tukunya. Sai a jefa shi a tukunya, shi kenan, shi ma nama ne, ba buƙatar a yanka shi. Ko da yake da saɓani na malamai a wannan matsalar. Shi a wajen Imamu Malik, Allah ya ƙare da gare shi, yana cewa dabbar da aka yanka aka samu ɗa a cikinta, idan ɗan ya kai munzalin a ce da gashi a jikinsa, da gashi a jikinsa, to shikenan ya halatta shi ma a cinye shi. Amma in ya zama babu gashi a jiki, to bai halatta, wato ya halatta a ci amma a yanka, in ji Imamu Malik. Ya inda gashi a jikinsa an fito da shi kuma yana motsi, to ya halatta a yanka shi kafin a ci. Amma in babu gashi a jikinsa, to nama ne kawai daga cikin naman wannan dabbar. Ina fata an gane. Amma wannan shine fahimtar Imam Maliku da Imam Shafi. Amma Imam Abu Hanifa ya ce a'a, ai ko da an yanka ta, ko ta uwar ta mutu, aka ɗauko ɗan yana rai, sawa'un da gashi ko ba gashi, wannan ɗan sai an yanka shi. Saboda shi inda yana motsi kamar wata rayuwa ce da shi ta musamman, saboda haka sai an yanka shi. Wannan ita ce fahimtar Abu Hanifa. Amma fahimtar Imam Maliku tafiya akan doron hadisin, zakatul janini zakatun li ummihi, yanka uwar ɗan tayi to yanka ɗan tayin ne ma, saboda haka babu buƙatar sai an yanka shi.
رواه أحمد وصححه ابن حبان.
Wannan hadisin Imam Ahmad haka rawaita, Ibn Hibban, Allah ya ƙare da gare shi, shi ma haka ya inganta wannan hadisin.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙare da gare shi, yake cewa
أن النبي صلى الله
lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
المسلم يكفيه اسمه.
To ga hadisi, manzo Allah sallama ya ce musulmi idan ya yanka dabba, in ya yanka dabba, sunan kasancewarsa musulmi ya yanka dabba, fa in nasiya aw yusammi aw yusamma aw yusammiya hina yazbau falyusammi summa ya'kul. Sawa'un sanda zai yanka dabbar yayi bismillah ko bai bismillah ba. In yayi bismillah sanda za a yanka dabbar, falillahi alhamdu, sai a ci. In bai yi bismillah ba, to in ka zo zaka ci sai kai bismillah. Ba fahimta ba. Musulmi in ya yanka dabba, sawa'un ya kira sunan Allah ko bai kira sunan Allah ba, ya halatta a ci wannan dabbar. Sunan kasancewarsa musulmi ya halatta maka cin wannan nama. Da Allah an fahimta? To ina aka samu cewa ba za a ci yankan ɗan ɗariƙa ba? In dai wannan hadisin yana aiki, ba mansuhi ba ne ba, ko ba ƙarya aka yi wa manzo Allah ba, ya inganta, annabi ya faɗa. Kasancewar almuslimu ya kafi hismuhu, zarar sunan musulmi a wajen wasu malamai, in ya yanka, in dai musulmi ne ya yanka, sai ka ci wannan dabba. Shi yasa babu ruwanka da cewa wannan naman an yi bismillah sanda za a yanka shi a abbatuwa ko ba a yi bismillah ba, kai tsaye za a kawai ka ci, saboda musulmi ne, a mahautan musulmai aka yanka. Zahirin cewa musulmi ne ya yanka, ana yi masa zaton cewa bisa imani ya yanka wannan abu, shikenan sai a ci. Ko ya kafi ismuhu, faɗin sunan Allah da yayi a lokacin da zai yanka ya wadatar da shi, sawa'un ya ambaci sunan Allah ko bai ambata ba, a zuciyarsa ya faɗa, ya wadatar kawai a ci wannan yankan nasa.
Da Allah ina fata an fahimta. Saboda musulmi, identity sa da Allah ya bashi na musulmi ya halatta maka kai da kai yadda yana la ilaha illallah ka ci yankansa. Babu abin da zai hana ka ci yankansa. Yasa ka je abbatuwa an soke raƙumi, an yanka sanuwa, an yanka dabbobi, an fito da naman daga abbatuwa, in dai ta musulmai ce wannan zaka ci, babu ruwanka da cewa an ambaci sunan Allah a wannan naman ko ba ambata ba. Kaga wani na daga cikin ka'ida ta malamai da suke fitarwa, al-mashaqqatu tajlibu taysir. In ka ce yanzu duk naman da zaka ci sai ka tabbatar musulmi ne ya yanka kuma yayi bismillah san da ya yanka, ai ka jefa kanka cikin me kunci, ka jefa kanka cikin damuwa, ka jefa kanka cikin wahala har sai ka gano wannan. A zarar kasancewar musulmi ne ya yanka, ya wadatar da kai ka ci wannan nama, saboda ina yadda Allah ya bayar a cikin musulunci kawai. Allah mun gode da wannan ni'ima. Allah mun gode da wannan ni'ima.
أخرجه الدارقطني.
Daruqutni shi ya fitar da wannan hadisin.
وفيه راو في حفظه ضعف.
Amma Ibn Hajar al-Asqalani ya ce a cikin wannan hadisin akwai marawaici wanda wasu malamai suka ce shine Ma'qil bin Abdullah al-Jazari. Shi akwai rauni a cikin wato ainihin fahimtarsa, ko akwai rauni a cikin haddarsa. Kaga an ce akwai rauni a cikin haddar marawaici, ya nuna mai raunin hadisin.
وفي إسناده محمد بن يزيد
Bin Sinanin. Sannan a isnadin akwai Muhammad ibn Yazid ibn Sinanin.
وهو صدوق.
Shi Muhammad bin Yazida mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai gaskiya, sai dai da iful hibzi, mai raunin hadda ne. Kaga ya koma ya zamanto hadisi mai hasani, ya koma hadisi hasani. Yana da gaskiya, ba a tumanyar ƙarya a tare da shi, amma haddasa bata kai ta ruwatul hadisi sahihi ba. An fahimta? Kaga nan ya bambance maka ruwaya hadisi ingantacce da hadisi wanda yake sahihi, hadisi sahihi da hadisi wanda yake hasani.
وأخرجه عبد الرزاق بإسناد صحيح.
Abdurrazzaq San'ani mai musannaf ya rawaici wannan hadisin da isnadi ingantacce Zuwa hadisin Abdullahi dan Abbas, sai dai mawqufan alaihi, ya ce hadisi ne ingantacce bisa isnadi.
بإسناد إلى ابن عباس.
Wancan Ibn Hajar ya kawo cewa akwai rauni a cikin me isnadin sa da Muhammad bin Yazid bin Sinani. Sannan ya kawo hadisin Maqil bin Yasarin ko Aljazari, shi ma ya kawo cewa wannan isnadin nasa ne ko akwai shi a cikin hadisin, dan haka akwai rauni a cikin haddasa. To sai Abdullahi Zaki Sanani ya kawo cewa a ruwayar Abdullahi dan Abbasin mawqufan hadisi ne ingantacce kuma tabbatacce. Kaga amana ta ilimi ke, amana ta ilimi.
وله شاهد عند أبي داود في
Amma hadisin yana da shahidi a ruwayar Abi Dawuda a cikin marasilu nasa da lafazin zabihatul muslimi halalun.
بلفظه
Kaga shahidin wancan hadisin, al muslimu ya kafi hismuhu, shahidi ne wannan hadisin. Ma'ana wannan hadisin bai kai martaban wancan hadisin ba, amma a yadda wancan hadisin ya zo mawqufi, ya zo kuma muttasili daga Abdullahi dan Abbas, domin ya ce annan nabiyya, lallai manzo Allah sallama ya faɗa. Kaga hadisi ne muttasili, sannan ya zo mawqufan, sannan kuma ya kawo shi a nan ma mawqufi ga Abdullahi dan Abbas, sai aka kawo masa shahidi, walahu shawahidun, yana hu shawahid, yana da shahadisan da suke karfafar waccan magana, ko bata kai matsayin tawaturi ba, to ta sami muhtaffin bil qara'in, ta samu shawahid da suke ƙarfafa waccan ruwayar cewa ya halatta a cikin kan musulmi. In dai da sunan yana la ilaha illallah yayin yanka, ko bai ambaci sunan Allah ba, a ci wannan yankan nasa. Yana da shawahid, sai ya kawo shi da lafazin zabihatul muslimi halalun, yankan musulmi halal ne. Inda dan wanka musulmi ya yanka, algafa ta malam, ka ci wannan. In zaka ci dai kai bismillah, ka kira sunan Allah. Wannan kwa ladabi ne da annabi ya koya mana a cikin abinci, saboda gudun kashe ɗan ya ci abincin tare da kai.
ذكر اسم الله عليها أم لم يذكر.
Musulmi da zai yanka, kaji fa a marasi na Abu Dauda, ya ambaci sunan Allah ko bai ambata ba? Ko da fa na layya ne, ko da yankan layya ne da za a yi, ya ambaci sunan Allah ko bai ambata ba, malam ka ci kawai. In dai musulmi ya danne ya yanka, ka ci wannan yankan. Za ka babu dalilin da za a ce ba za a ci yankan musulmi ba. Ba wata hujja Da musulmi zai yanka dabba ka ce ba za ka ci ba saboda saɓanin aƙida da tasa. In dai gabas ɗaya kuke kalla, in dai alƙibla ɗaya kuke kalla, in dai Allah ɗaya ke bautawa, to bai halatta ya yanka ka ci ba za ka ci wannan yankan nasa ba. Wajibi ne ma ka ci wannan yankan tunda annabi ya halatta shi.
ورجاله موثقون.
Mawsuquna ko muwaffaquna, rijalun da ke cikin wannan isnadin na Abu Dawuda da ya kawo shi a shahidi ya ce amintattu ne, amintattu ne, ababen yadda ne ta fuskar isnadin hadisi. To alhamdulillah, an zo ƙarshen babu. To alhamdulillah. Allahumma salli ala sirril haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah. Na'am.
بسم الله الرحمن
To bismillahir rahmanir rahim.
نعم.
Ana cikin mayyitu ko sallar gawa da wankan mamaci.
ولا يغسل الشهيد بالمعترك.
Na'am. Malam ya ci gaba da mana bayani. Abu Zaid al-Qayrawani ya ce wala yugassalu shahidu fil mu'taraki. Ba a cewa za a yi wa shahidi wanda ya mutu, amma shahidin sai bambance fil mu'taraki, shahidun da ya mutu a wajen kafsa yaƙi. Kafsa yaƙi. Wannan fil mu'tarakin mafahuminsa akwai shahidin da ba mu'taraki ba. Shi yasa malamai suka kashe shahada gida uku. Manzo sallama ya faɗa mana ash-shuhada wa hamsatu. Shahidai har guda biyar ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma malamai sai suka kasa shahidai iri uku. Akwai shahidud duniya wal akhirah, akwai shahidud duniya faqat, akwai kuma shahidul akhirati. Shahidai iri uku ne: shahidud duniya wal akhirah, shahidud duniya, akwai shahidul akhirati. Wanne ne shahidud duniya wal akhirati? Shine wannan da muke bayani a kansa. Shahidi da ya mutu a wajen yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, kuma ya zama na fita yaƙin da ya yi dan Allah ya yi, kuma aka kashe shi bisa wannan imanin da tauhidinsa ga Allah. To wannan shahidi ne na duniya, shahidi ne kuma a lahira. An fahimta? Akwai kuma shahidin duniya faƙat, shahidin duniya kawai. Shahidin da ya je wajen yaƙi ya mutu don ɗaukaka addinin Allah, amma kuma shi ba shi da imani, ya mutu ba akan wannan imanin ba. Ma'ana wani dalili ya kai shi gurin yaƙi, ko ya yi yaƙi don ya kare ƙasa, ko ya yi yaƙi don ya kare mutunci, ko ya yi yaƙi don ya kare kansa, ko ya yi yaƙi don ya kare dukiyarsa, ko ya yi yaƙi don ya kare iyalinsa, amma ba ya yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah ba, a ya yi yaƙin don samun ganima. To wannan sai aka shi a gurin yaƙi, wannan shahidin duniya ne. Mu a duniya duk abin da aka ce a yi wa shahidi za mu yi masa, amma ranar kiyama kuma zai tashi shahidi ba. An fahimci bambancin? Wanda ya mutu dan Allah, tsakaninsa da Allah, bisa addinin Allah, shahidi ne na duniya da lahira. A nan shahidi, a lahira ma shahidi. In ko ya mutu a zahiri aikinsa ya nuna cewa dan lahira yake, amma a baɗini ba dan lahira yake ba, shahidi ne a duniya. Za mu ba shi matsayin shahidi, duk abin da ake shahidi za mu yi masa. An fahimta? Shahidul duniya kenan fakat. To akwai shahidul akhirati. Shi kuma shahidul akhirati sai a lahira ne zai samu ladan shahada, amma a duniya ba za a taɓa masa wani abu na shahidi ba. Shine wa? Wanda ciwon ciki ya kashe shi, ai shahidi ne. Annabi ya faɗa shahada al-mabadunu, wanda ciwon ciki ya kashe shi, wal mad'unu, da wanda aka yi soke shi, ko wal gariqu, da wanda ya mutu a cikin ruwa, wa sahibul hadami, da wanda garu ya faɗo masa. Duk manzo Allah ya faɗi su shahidai ne, amma duk abin da aka ce ai wa shahidi a duniya ba za a yi musu ba, sai dai in sun je lahira ne za su tashi a matsayin shahidai. Mutum da ya mutu na ciwon ciki, an ce ba za a wanke shahidi ba. Yanzu mutum ya mutu da ciwon ciki, sai mu ki wanke shi, sai mu ki masa sallah, sai a ki sa masa likabani? Ai kaga ba shahidin ba ne kenan. A shahidi ne amma na lahira. Allah ya sa an fahimta. To shi yasa sai ce wala yughsalu shahidu, Ba a wanke shahidi ai masa wanka yadda muka wani tsarin wankan gawa da ake. To in mutum ya mutu a wajen yaƙi, fil mu'taraki, wanda ya mutu a gurin yaƙi, banda wanda aka soke shi a gurin yaƙin, bai mutu a gurin yaƙin ba, aka ɗauke shi zuwa asibiti sai ya mutu a gadon asibiti, wannan sai an masa wanka, sai an cire masa kaya, sai an masa sallah. Allah ya sa an fahimta. In dai ya bar filin yaƙin, to sai an cire masa kayansa, sai an sa masa likafani, sai kuma an masa sallah, sai kuma an masa wanka. Amma in a fagen yaƙin, ko fada ɗan uwansa musulmi ne bisa kuskure ya kashe shi a gurin yaƙin, to dai sunansa shahidi, ko sai an masa wannan. Ko da doki ne ya bangaje shi ana yaƙi, ya taka shi, ya gwallatsa masa ruwan cikinsa ya fito ya mutu, kaga dai ba kashe shi ake ba, amma ya mutu a gurin yaƙin, sunansa shahidi. Ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a sa masa likkafani ba, wannan tufafin na jikinsa da shi za a binne shi. Da Allah an fahimta? Shine shahidi fil mu'taraki, shine ma'anar fil mu'taraki, wanda ya mutu a fagen yaƙin, banda wanda aka soke shi waro gurin yaƙi. Allah ya sa an fahimta.
ولا يصلى عليه.
Abu na biyu da ba a yi wa shahidi shine ba a yi masa sallah. In shahidi ya mutu a gurin yaƙi, ba a yi masa sallah. Subhanallah. Wala taqul man yuqtalu fi sabilillahi me bal ahya'un inda rabbihim. To su ga su shahidai suna raye, ya Muhammadu zati kuma wanda a saboda shi suka mutu, su an ce rayayyu ne a gun Allah, da haka sallah ma ba za a yi musu ba. Ya sayyidina Rasulullahi, ai huwa hayyun fi qabrihi, yana nan a raye, sallallahu alaihi wa sallama. Muna zuwa mu ziyarce shi, mu gaida shi, mu masa sallama, sallamar da muke masa ta wanda yake raye yake ji ce, assalamu alayka ya rasulullahi. Sai wanda kake kai da shi, kake muhadaba da shi, shi kake wannan damirin, shi kake bawa damirul muhadabi, kake gaya wa annabi assalamu alayka ya sayyidi ya rasulullahi. Saboda haka in su Allah ya ce suna raye, to a harama shi ya zaman to rayayye ba su ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka ba a yi musu sallah saboda su rayayyu ne a wajen Allah. Sannan
ويدفن بثيابه.
Tufafin da suka mutu da shi, da shi ake binne su. Shi yasa da yawa da yawa waɗanda suka mutu a cikin sabon manzon Allah, kayan jikinsu bai isa musu likafani ba. Annabi ya ce a ja a haka, ba a kawo wani estara abu ba, sai ingirishi aka ɗauko da flasco aka sa a jikin ƙafarsu, aka lulluɓe musu ƙafafunsu. Kawai abin da aka ce ba za a binne shahidi wanda ya dalailul khairati. So da haka shi shahidi ba a binne, ana binne shi da kayan jikinsa, ana binne shi da kayan jikinsa, banda takobi, banda takobin jikinsa, domin ita takobin idan da ya zama tana da tsada, to bai kamata a binne shi, sai zama kamar almubazzaranci ne, sai zama kamar almubazzaranci ne. Na'am.
ويصلى على قاتل نفسه.
To ga wata mas'ala ta biyu. Wannan shahidi na duniya da lahira ba a yi masa wanka, ba a canja masa tufafi, kuma ba a yi masa sallah. Kai, musulunci daɗi ne da shi. In ba tsarin addini ba, yaushe za a fahimci haka malam? Wata hikima kawai ilahiyya ta Allah. Su ba su mutu ba kawai, ba su mutu ba a gurin Allah, rayayyu ne. To sai kuma wanda ya kashe kansa, wal yazu billahi, ta hanyar cin maganin bera, ko ta hanyar caka kansa, ko ta hanyar rataye kansa, in dai musulmi ne, yana nan fa a sunan musulmi fa, duk wannan abin da bai fi da shi daga musulunci ba, dan mutum ya kashe kansa. Amma fa ka sani, yusalla alaihi, sai an masa sallah, sai kun zo kun masa sallah yan uwa. Dan mutum an ga ya rataye kansa a bishiya, ko ya rataye kansa a fanka, ko ya kashe kansa, wallahi sai musulmai sun masa sallah. Kawai dai ba za a samu wai salla alaman qatala hul Imam ko fi haddin aw qawadi, sai dai kawai shi wanda ya kashe kansa, babban limami na unguwa, ko malamai masu daraja, ko mutane masu mutunci, ba.
Ba sa zo su tsaya kan gawarsa su yi masa sallah ba. Me yasa? Saboda a nuna wa mutane kyamar abin da ya aikata. Yanzu ka ɓauwa ne a ce ma malam wane bai je masa sallah ba. Ai akwai waɗanda ake sa ran samun rahamar Allah in sun tsaya akan gawarka. Haka ne. Sai kuma ya bar wasiya, in na mutu wane ne zai mun sallah. Saboda kyakkyawan zaton da yake da shi tsakanin wannan bawa da Allah, in ya tsaya ya roƙa masa Allah, Allah zai karɓa. To sai ka ce irin wannan masu alfarmar, wala yusalla alaihi ahlul fadli, yadda mai mutasar yake faɗa. Mutane masu daraja ba za su tsaya kan gawarsa ba, don ya zama jan kunne da izina ga mutane. In ka aikata kai ma irin wannan, za a nemo 'yan bumburutu, 'yan tasha su zo su yi mana sallah. Ko a ɗauko shi ana ajiye gawa ce to salatin annabi mago mago, irin wa'annan za a samu. To kaga zai zama jan kunne ne, ko a ce kai yanzu gawar kama irin wa'annan ne za su tafi da shi su yi masa sallah. To kaga sai zama izinanta ce ga na baya. Amma dole sai an masa sallah domin musulmi ne, kuma a je a yi wa iyayensa jaje, kuma a yi masa addu'a ta neman gafarar Ubangiji. Wannan wajibi ne, wannan wajibi ne.
ويصلى على من قتله الإمام في حد أو قود.
Sai kuma mutum na uku ko na biyu wanda za a yi masa sallah, mutumin da liman ko sarki ko alƙali ya zartar da hukunci a kansa cewa a kashe shi ta fuskar ya kashe wani. To in an kashe shi, wajibi a yi masa sallah, za a yi masa sallah domin musulmi ne. Sai dai wala yusalla alaihi al-imam, shi alƙali da ya hukuncin a kashe shi, to ba ya tsaya akan gawarsa ba. Hakanan limamin gari mai mutunci mai daraja ba ya zo ya tsaya akan gawarsa ba. Shi ma dai sai a samu wani na kuma baya haka wanda ake ganin bai kai darajar wancan liman ba, sai ya zo su yi masa sallah. Amma ba a tozarta gawarsa ba, kuma ba a ƙi masa wanka ba, sannan ba a ƙi masa sallah ba, sannan kuma ba a ƙi kai shi makabartan musulmai abin ne shi ba. Allah ya kiyaye mu. To duk wa'annan abubuwa jarraba ce da bala'i na rayuwa wanda Allah yakan jarraba ɗan adam da shi. Shi kuma ɗan adam baya taɓa wuce ƙaddararsa. Shi yasa mutum ya dinga neman tsari da mummunar ƙaddara. Allah ya kare mu.
ولا يتبع الميت بمجمر.
Wala
ولا يتبع الميت بمجمر.
Ba a bin gawa da garwashi ko turare ko batta ta ruwa ta wuta, abu gawa da ita da turare ana tafiya abu gawa, ba a san haka. Ba a yi wa gawa haka, ba a yi wa gawa haka. So ake yi ita gawa a shafa mata turare kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, a mafasilu nasa da gaɓoɓinsa da hanci da kunne da idanu, haka ake da buƙata. Amma ba a ɗauko gawa a bi ta ana tafi sa mata turare ba. Ba a ɗauko gawa a biyo ta da turaren wuta, ba a ɗauko gawa a biyo ta da wuta ana tafiya za a kai gawa ba. Ba a yi wannan, ba a yi. Musulunci ya kashe wannan, ba a yi.
والمشي أمام الجنازة أفضل.
To nan da akwai tafsiri. Nan malam ya kawo ne bil umumi. Abinda aka fi so a gawa, in za a tafi da gawa, to ku wuce gaba, gawar tana baya. Amma dan Allah ya ake yanzu, da an idar da sallar gawa kuma sai a cirko cirko, sai an ɗauki gawa an wuce da ita, sai a tafi a guje ana binta. A'a, so ake yi gawa a wuce gaba kafin gawar ta zo. An fahimta? To a nan akwai tafsiri. Idan gawar ta namiji ce, to so ake yi ku maza ku wuce gabansa, ku yi gaba, a fudalu kenan gawan namiji. Idan gawan mace ce, ita kuma so ake yi a tura ta a gaba, maza a baya, a zamo ana baya. An fahimce ni? Gawa idan an ɗauko gawa wanda ya zamanto ta mace, to so ake yi a wuce wato a wuce gaba, a wuce gaba. Gawa ta mace so ake maza su yi gaba su bar gawa a baya. Amma in namiji ne, so ake a yi gaba a to da gawar, wato ku wuce ga, wato gawar ta yi gaba sai ku biyo ta a baya. Namiji ce, a wuce da gawar ku biyo ta a baya akan abin hawa.
Kisa idan a abin hawa za a tafi, motar gawar a gaba take, sauran motoci a baya. Idan da Allah an fahimta? Amma idan mace ce ta mutu, so ake maza su wuce gaba a taho da gawar daga ƙarshe. Idan ko namiji ne, so ake yi maza a wuce da gawar sai kuma a biyo bayansa. Haka ake da buƙatar tsari. Kai, mun gode da wannan addini. Komai sai da addinin musulunci ya tsara mana.
ويجعل الميت في قبره على شقه الأيمن.
Na'am.
ويجعل الميت في قبره على شقه الأيمن.
Shi namiji, wai ja'al al-mayitu fi qabrihi, ana sanya namiji, ana sanya gawa a cikin kabari a tsaginta na dama, ta kalli alƙibla, a juyar da shi a yi masa makaifa sai ya kalli alƙibla. Idan ba zai yiwu ba, to a kwantar da shi jikinsa yana kallon sama, amma fuskarsa a juyar da ita ta kalli alƙibla. Wannan shine abin da ake da buƙata. Gawa in za a sa shi a kabari, to a sa shi daga tsaginsa na dama ya kuma kalli alƙibla. Idan ba zai yiwu ba, to ya kalli sama, jikinsa ya kalli sama, amma fuskarsa ta kalli bangon alƙibla. An fahimta? Kamar mu da muke lahadu kenan. Su ko masu shakku, ai kaga dole dama sai dai a yi wa mutum me wannan makaifar za a sa mutum. So da shi shakku za a yi tsaga ne, in aka yi uwa aka yi ya, to a jikin yar sai kuma a rarake ƙasanta ɓangaren gabas ɗin, sai a sa mutum a danna shi a ciki. Kaga dole fuskar sa ta kalli me gabas. Shikenan sai kuma a kawo a lillike a liƙe nan ɗin. Saboda ko da an buɗe kabarin za a ga babu komai a cikin yar da uwar, yana can ɓangaren gabas, ƙasa ta danne shi. Ɗan adam ba komai ba ne inda ya gane. Kuma duk gatan ka, duk matsayin, duk darajarsa, kai ne nan a ƙarƙashin rufin ƙasa. Kana nan a ƙarƙashin rufin ƙasa, za a taka amai da kai hanya a wuce. Shikenan ka koma ƙarƙashin ta. Minha khalaqnakum.
وينصب عليه اللبن.
Sannan an so ita wannan gawar in an sa ta a haka, to a kawo tubala. Tubali yanzu kama daina tubali ai. Bulo irin na tubalin gini da ake da, to an so a sanya shi a gurin. Allabin shine tubali, allabanu nono, labanu nono, labinu tubali na ƙasa da ake yi. Yanzu an daina ginin wannan ƙasar, yanzu sai dai bulo da bulo, kawai duwatsu, ginin dutse. To haka ake so a sa gawa, sai a ɗaɗɗora mata wannan duwatsun. Sannan an so a ɗan tada shi yadda zai zamo alama, yadda zai zamo alama, amma kada a yi abin da zai zamanto ya bambanta kabarin da wani kabari, sai dai dan a gane kabari. Kamar an ɗago shi an masa gini dan a bambance shi da wanda ba shi ba. So da ai duk ƙasa iri ɗaya ce, amma an kai masa wata alama ko sa mata wata shaida, wannan ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne ba.
ويقول حينئذ.
A lokacin da ake zuba ƙasar mamaci, ƙasar gawa, ake mai da ƙasar, ana sa duwatsun ana tattoshewa. Su a lokacin ai ba ƙasar, duwatsu ne, ba irin mu ba ne yanzu da ƙasa ce Allah ya ba mu albarkarta. Su a lokacin su duwatsu ne, ƙamfa ce gurin, fako ne. Saboda kan ana haƙa duwatsu ake ɗaukowa, shi yasa in za a tattoshe ramukan da duwatsu ake yi. To an so in za ka sa dutsen ka toshe, ga abin da za ka faɗa kai mai zuba ƙasar.
اللهم إن صاحبنا قد نزل بك.
Dan Allah, wani mai aikin kabari da yanzu zai ɗebi ƙasa ya zuba mamaci yake wannan addu'a? Ba abin da musulunci ya bar mana. Kowa in ya zo ɗan na iya ne. To ga abin da ake yi. In ka zo za ka ɗauki dutsen ka manne toshe kabarin nasa, kamar yanzu ka ɗebo ƙasa za ka zuba. To kai da kake ana zaton maka ɗalibin ilimi ne, ko da ba malami ba ne ba. Abin da za ka ce in ka ɗebo, sai ka ce Allahumma inna sahibana qad nazala bika. Ya Ubangiji, ga abokinmu, ɗan uwanmu musulmi ko ɗan uwana ko kaza ya zo wajenka. To Allah da yake sama kuma yanzu gashi an tuntuɓe ka cikin ƙasa, an ce ga ka ga Allah kuma. Wani ubangijin, na sama ko na ƙasa? Qad nazala bika aka ce. Ya Ubangiji, ga bawanka abokinmu ya sauka gare ka.
وخلف الدنيا وراء ظهره.
Ya bar duniya a baya. Yanzu nan saman da muke sama, to nan kuma duniya ce, nan kuma ƙasan inda aka sa shi gurinka ne ya Allah, a nan kuma gunka yake. Kaga ba a sama ake ba a nan.
Ba sama bace nan gurin, ƙasa ce, amma kuma an ce gashi a gurinka ya Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kai yadda Allah yana ko ina yana tare da kai mala. In ka ce bi mashi'ati kai ka kaga, shi dai bai faɗa ba. Wa huwa ma'akum ya ce. Ma'iya ce ta Ubangiji.
وافتقر إلى ما عندك.
To gashi mun kawo shi, mabukaci ne zuwa abin da ke wajenka ya Allah. Bai da komai yanzu, ba wani abu da ya ise wa kansa ya Allah. Wajenka kuma yake nema. Inda yayi maka girman kai ya ɗaukaka yayi kaza, to Ubangiji yanzu ya zo bai da komai. Kai fa da kake zuba ƙasar ake so ka faɗi wannan. Uku.
اللهم ثبت عند المسألة منطقه.
Allah ka tabbatar da harshensa a cikin tambayar da za a yi masa, don wallahi sai an tambaye ku a cikin kabarin ku, in ji annabi. Wallahi sai an tambaye ka a cikin kabari. Ba ana kiran ka interview ba, ka zo a yi maka interview, a sa ka a gaba a tambaye ka kaza, a sa ka a gaba a tambaye ka. Wallahi sai an maka wannan a cikin kabarinka. To ya Ubangiji, muna koka masa, muna roƙa masa alfarma, ka ba shi ikon amsa tambayar da za a yi masa a cikin kabari. Ko ka san tambayar da za ka yi, da za a yi maka? Farko abin da za a tambaye ka sai a ce ma taqulu fi hazar rajuli. Sayyidina Rasulullahi za a tambaye ka. Kafin a zo kan sallarka da imaninka, ba ruwan Allah da shi. Sai ya ji ya kake da annabi Muhammadu. Ka ƴan uwa mu gode wa Allah. Wannan abin da Allah ya ba mu na san annabin nan, mu gode masa wallahi. To Allah ya tabbatar da shi lokacin da za a tambaye shi akan annabi, ya faɗi yaya manzan Allah yake, ya yake jinsa, ya kuma ya ɗauki manzan Allah a tare da shi. Tun a duniya za ka kaifafa wa zuciyarka san annabi wallahi. A wannan doron za ka goge zuciyarka da matsokaci da san manzan Allah. Ana tambayar ka sai a ji kana faɗa sayyidina Rasulullahi. To Allah ka tabbatar da harshensa wakacin da za a yi masa tambaya. Hudu kenan.
ولا تبتلي في قبره بما لا طاقة له به.
Allah na biyar, kokon da muke masa na biyar, kar ka jarrabe shi da abin da ba zai iya ba a cikin kabarinsa. Wallahi in ka ci jaraba akan annabi ka ci komai. Amma wallahi aka yi ma tambaya akan annabi baka sani ba, ba abin da zaka samu a gurin Allah. Wallahi ba za ka samu ba. Zaman ka lafiya da Allah ya ji annabi dam a zuciyarka, to ka zauna da Allah lafiya. Kuma duk abin da zai zo baya jalalo mai sauƙi ne.
وألحق بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
Abu na ƙarshe da muke nema masa alfarma, Allah ka haɗa shi da manzan Allah. Ka ji abin da ake neman maka ƙarshe, abin da ake nema maka a gun Allah haɗuwa da sayyidina Rasulullahi. To ƙarshen masoyi kenan. Ƙarshen abin da za a yi maka a jingina ka da annabi Muhammadu. To wanda ya ɗebi ƙasar kabarinka haka ake so ya gaya maka. Haka ake so ya gaya maka. Allah ka riskar da shi da manzo Allah, ka riskar da mu da sayyidina Rasulullahi. Shine abin da ake so a yi a yayin sa na kabari a cikin kabarinsa. Ita ce addu'ar da ake so. Wani lokacin mutane in an ɗauko ma za ga an sa, sai a ɗauki hadisi na yake wanda za a sa mutum ko bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, shi ma a sa mutum a cikin kabari. To wajen da aka ɗauko shi za a sa kenan. In an sa za a zuba ƙasa. Wannan abubuwa guda biyar ake nema wa mutum. Allah ga abokin mu ya sauka, mabukaci ne zuwa gare ka, ya bar duniya a baya ya zo maka ya Ubangiji. To Allah muna roƙonka tabbatar da harshensa sanda za a tambaye shi akan annabi ya ci jarabawa. Amma yana siffanta annabi da abin da bai dace da annabi ba, kai a ganin ka Allah zai bashi sa'a ya ci? Wallahi ba zai ci jarabawa ba. Cin jarabawa ka ji girman manzon Allah, wa tuwaqqiruhu wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. So da ka ƙarshen abin da ake nema maka ka haɗuwa da manzon Allah lafiya. Allah kai mana wannan arziki, haɗa mu da sayyidina Rasulullahi, cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, haɗa ruhaniyarmu da ruhin manzon Allah.
ويكره البناء على القبور وتجسيسها.
To kuma an karahanta yin gini akan kabari. A yi gini akan kabari an karahanta, ba a buƙata. Wata jisisuha ko shafe ta ko lulluɓe ta ko duk an karhanta, sai in ya zamanto da wani dalili kamar bambance shi da kabarin da ba shi ba, to babu laifi a irin wannan.
Allah ba mu fahimta, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu. Domin akwai hadisi ma da yake faɗa ko innal mala'ikata tastaghfiru li sahibihi ma lam yujassas fa in jussisa tarakul istighfara. Mala'iku suna yin addu'a ga kabari, kabari da ya zama normal kabari wanda ba a ɗaukaka shi ba. Idan an ɗaukaka shi an masa kaza, to mala'iku suna barin yi masa wannan istighfarin da neman gafarar Ubangiji. Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
بسم الله الرحمن.
To Riyadus Salihin, Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. وعن عوف بن مالك رضي الله عنه.
Muna kitabul ma'murati, babul wali al-adl. Kitabul littafin da yake bayani akan abubuwan da ake nema lalle musulmi su sofantu da su, su ɗabi'antu da su. Sai kuwa babi da yake bayani akan shugaba wanda yake adali, jagora wanda yake adali. Hadisi daga Auf bin Malik, Allah ya kare da gare shi, Auf ya ce
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa
خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم.
Fiyayyu a cikin jagororinku waɗanda kuke son su suke son ku. Su ne fiyayyu, ba wanda kuke so suke kin ku ba. Kuna son su, kuna bin ku, suna azabtar da ku. Wal yazu billahi. Kaddi wannan zamanin namu a ji labari. Wal yazu billahi. Allah ya kiyaye. Wato wannan hadisin hadisi ne da yake bayani akan gaibiyar manzo Allah. Manzo Allah yana ba da labari da gaibi. Za ku zo zamanin da ku kuke son shugabannin kuwa shugabannin ne suke ƙaunar ku. Wallahi ku kuke ƙaunar su, amma su ba sa son ku. Ku kuke bin su, amma su ba sa bin ku. Ku kuke musu sha'awa alheri, su kuma bala'i suke jawo muku. Shi yasa manzo Allah ya ce to fiyayyu dai a cikin shugabanninku wanda kuke son su, su ma suke son ku.
وتصلون عليهم ويصلون عليكم.
Kuna musu addu'ar fatan alkhairi, suna muku addu'ar zaman lafiya da kawo alkhairi a cikin. To wannan su ne shugabanni na gari. Kuna musu Allah ya ƙara maka imani, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ja zamani ko misali. Shi ko yana nan yana ta ƙoƙarin yadda za ka samu sauƙi da alheri a cikin rayuwarka. To wannan shine babban shugaba. Amma kana yi masa addu'a kullum yana ƙara jabberanci, wannan baya cikin khiyarul a'immati.
وشرار أئمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم.
Subhanallahi. Manzo sallama ya ce a sharare mafi muni a cikin shagabanninku, mafi muni cikin shagabanninku, manzo sallama ya ce tabghudunahum wa yubghidunakum, kuna kin su suna kin ku. Kaga da cikin zamanin mu kenan. Ba wani wanda yake shugaba da ya wuce zagi a cikin al'ummar nan tamu. Ba shi ba ma iyayensa ma za a zaga. Yana lamba ɗaya a garinku, yana lamba ɗaya a ƙasarku, amma ba wanda ya wuce a zage shi ko a ci mutuncinsa. Wallahi babu. Babu shi Allah. Allah babu shi. Kuna ƙin shugabannin, su kuma suna ƙin ku. Irin da yadda muke rayuwa shi ma a yanzu haka. Ba wanda ya tsere a ci mutuncinsa, a bawa yaro, a bawa mace, a bawa kaza kuɗi, duk su je su ci mutuncinsa, su zage shi, tsine masa, ci mutuncinsa. Shi ma in ya waiwayo ba zai zo da alheri ba. To mafi sharri a cikin shugabanni kenan. Kuma su ne mafi sharrin jagoro al'ummar da ake kiwata.
وتلعنونهم ويلعنونكم.
Su kenan mafi sharri a cikin ku shugabanninku wanda kuke la'anta suke la'anta ku. Ku kun zage su, su sun zage ku. Ku kun tsine musu, suna cewa ba ku da haƙuri. Ai ba ku da haƙuri, eh ba ku da haƙuri ba. Kila ya Rasulullahi, aka ce
قلنا يا رسول الله.
Sai a Malik bin Auf ya ce sai muka ce ya ma'aikin Allah,
أفلا ننابذكم
bisaifi, To irin waɗannan da muke tsinewa suke tsine mana, muke kin suke kin mu, ba ma fito na fito da su mu yaki ba, ba ma yaƙe su ba da takubban mu.
قال.
Sai manzo Allah ya ce la ma aqamu fi kuma salata, ba ku ba ɗaukan makami a wajen shugaba matuƙar yana sallah. Duk zaluncin da zai muku kar ku yage shi, duk zaluncin da zai muku kar ku fito na fito da shi.
نعم.
In dai yana sallah, haramun ne kai fito na fito ga shugaba matuƙar yana sallah. La ma aqamu fikum salata, annabi ce kul kuka ce za ku yaƙe su, kul kuka fito na fito da su, kul kuka shirya zanga zanga matuƙar suna sallah. Inda suna sallah sun tsira mala. Yanzu ne da nake sallah biyar in lazimi in wazifa, har ina zama abin kyama a wajenka. Saboda Allah, sallah ta biyar bata isa ka ganni da mutunci da kima da girmamawa, ka girmama ni a matsayina na musulmi ba. In dai ana son manzon Allah, in yi sallah sau biyar, amma baka ganin kimar sallar da nake yi. Annabi sallallahu alaihi ce shugaban da ya zalunce ka, duk zaluncin da zai maka, duk la'antarka da yake yi, kar ka yaƙe shi, kar ka fito na fito da shi, matuƙar yana sallah. Kaga girman sallah.
نعم. رواه مسلم.
Wa iza ra'aytum min wilatikum shay'an takrahunahu, in kun ga abin da kuke kyamata a cikin waɗanda suke mulkakku, fa fakrahu amalahu, to ku kyamaci aikin nasu. Wala tunazi'u yadan min da'ati, kul kuka warware mu baya da kuka yi musu, kar ku sake ku fito na fito da su ku ce za ku yaƙe su. Duk abin da za su yi muku ku bar su, duk zaluncin da za su yi, ku haɗa su da Allah, amma ban da fito na fito. Wallahi in mutum ya fito na fito da mai mulki sai ya karya shi, saboda kuwa ilahiyya Allah yake bashi. Malikal mulki iza wahab la tas'alanna anis sabab. In dai Allah ya ba da, babu ruwanka da tambaya, ka bari yadda Allah ya dora shi zai sauke shi. Amma in ka fito masa ya fito kuka yi karo, Allah sai ya karya ka. Malikal mulki tu'til mulka man tasha, sai ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ba a barin mulki salin alin, sai dai a ƙwace shi Allah. Wani shugaba ne a Najeriya ya zo zai gama ya miƙa lafiya, wani sai da ya fashe da kuka ma sannan ya miƙa shi. Ba haka kawai ya ɗauka ya ba da, baya yiwuwa haka, sai dai a fuske. Da ya zo ya gama tazarce, ya yi tazarcen, yana gamawa sai ce to ko za a yi ɗan adjustment, ko ba haka ba, a adjusting, a amendment, a gyara, yanzu ya koma falan ɗaya, za a zuwa shekara 5 ko shekara 7, saboda mai baya son ya bari, sai dai a ƙwace, sai dai wani ya zo ya kwafsa da shi, a buge shi, a ƙwace, ba dan yana so ba, ba dan yana so ba. To haka Allah yake fizge mulki. Amma kai kar ka fito na fito da mai mulki, karya ka zai, in Allah ya bashi wannan kuwa.
نعم. رواه مسلم.
Yasa Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin.
قوله تصلون عليه.
Annabi sallama da ya ce salluna alaihim, ku dinga musu addu'a.
يقول لهم.
Shugabannin ku dinga musu addu'a dan Allah. In dai kana da shugaba da yake jagorancin ka, kai masa addu'ar adalci da sabati. Shikenan.
وعن عياض بن حمار.
Daga Iyad bin Himarin, Allah ya kare da gare shi, ya ce
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
أهل الجنة ثلاثة.
‘yan aljanna dai iri uku ne.
نعم.
‘Yan aljanna iri uku ne. Sunfin mutan aljanna iri uku ne.
ذو سلطان مقسط.
Mutasaddiqun muwaffaqun. Na ɗaya, ba a ce fatalaka ba.
نعم.
Daga ka zaci ko kai ake nufi kai tsaye. A'a, sai ce zu sultani, shugaba mai ragaman mulki, mai iko, mai dama a hannunsa. Sai annabi ya ce maqsitun, mai adalci, mai tausayi, mutasaddiq, mai ciyarwa, mai badawa, mai alkhairi, muwaffaqun, mai ƙoƙarin hawa turba daidai da kaucewa son zuciya. Wannan sarkin, wannan shugaban, wannan jagoran, annabi ya ce na cikin yan aljanna. In an ce ina dan aljanna, ka ce wane ne.
نعم.
In dai an samu shugaba da yake da wannan sifa, To in an ce na ɗan aljanna, annabi ce ka ce shine wani shugaba adali, mai tausayi, mai jin kai, mai alkhairi, mai kyauta, mai baiwa. Ba wanda in ya samu sai ya fara ɗebe percentage ɗinsa kafin ya aikin ba. In zai yi kwangilar sai ya ninka kuɗinta, sannan kuma ya rage kwalitin abin da za a yi, sannan kuma ya yi sauri ya biya kansa. Kai kai, ana abin da aka ga dama. Kai ba ka ce mutum yana tunanin zai mutu ba. Yanzu mutum ne shekara 70, dan Allah me yake tunanin zai tara dukiya yi da ita? Shi ya sani in ya ɗora hannu ya dafa akan Qur'ani ba zai maimaita wannan shekarar nasa ba. In ko ya maimaita, a yaya zai kasance? Amma bai daina sharri da neman tara dukiya ba, bai daina tarawa ba. Shekara 70 me za ka yi da ita? Anya babu ciwon hauka a tare da mutum? Wa man ya'ish samanina haulan la aballaka yasami. Wani ce kai ka kalli mutum da shekara 80, wallahi sai ya kosa da rayuwa. Shi da kansa zai dinga burin mutuwa. Da na zuwa da ina zuwa da sai fashe da kuka kawai. Ya yi ni shi kadai, ba wanda ya zo yi masa magana. Duk wanda zai zo gurinsa, abin da zai faɗa masa bai san shi ba. Ya shekara 80, ina ruwansa da WhatsApp? Ina ruwansa da Facebook? Ina ruwansa da TikTok ko Twitter? Ina ruwansa da shi? Shekara 80 me ya sani? Ma shekara 70 baka daina tara dukiya ba, dan Allah ne za ka yi da ita? Dan Allah ne za ka yi da ita? Kana ganin mutane suna kwana da yunwa, gadaje asibiti ba gado, a asibiti ba magani. To in ma ka sata, je ka ka buɗe wani asusu a banki, a account ɗin asibiti. Duk wanda ya zo da ciwon ƙoda, wal iyazu billah, a yi masa wankin kyauta a wannan kuɗaɗen. Duk da fa babu lada, babu lada, ba naka ba ne ba. Ka sa ma ai tai da sunanka. Amma me za ka yi da ita? Har zuwa ka daina sha'awar su ba. Abincin sai ka daina jin daɗi, matan sai ka daina sha'awa, gidan naka sai ya ishe ka, rayuwarka komi sai Allah ya cire ta, ya canja ta daga gare ka. Dan Allah me kake sha'awa? Ad-dunya mal'unun mal'unatun mal'unun ma fiha. Annabi ce illa zikrullahi. Ai kai a wannan lokacin ba abin da ya wajaba gare ka irin ambatan Allah. Shine kawai za yi sanin da zaka ratsaban bi zikrillah. Kana zuwa shekara 40, malam, ka fara tattara kayanka, ka riƙe carbinka. Allah, shekara 40 ka fara sallama da duniya. Me rage maka? Ka maimaita ta, ai sai mai rabu. To kada kake gangara, na ruwanka da wani abu? Shagaltu da Allah. Shi sa da yawa mutanen Madina, mutum shekara 40 ya yi ritaya ma daga aiki, sai ya koma masallaci. Shekara 40 fa ya yi ritaya, sai ya koma ɗaki. Daga masallaci sai masallaci, daga kullum azumi. Haka za ga mutanen Madina, in ka je kullum sai sun yi azumi, sai an fito da kayan buɗe baki. Haka suke masallacin manzo Allah. To ai rayuwar ta ƙare, me za ka yi? Amma yanzu ya shekara 80 ko ya zo yana neman wani abu. Subhanallah. Shi yasa a sarki adali, mai tausayi, mai jin kai. Wa rajulun rahimun raqiqul qalbi li kulli zi qurba wa muslimin. Na biyu, to a nan ka fado ciki. In ka sa sarkin garin ku ya riga ka shiga aljanna. Na biyu, mutum normal, ni da kai da sauran mutane irin mu, amma fa mai tausayi da jin kai, mai tausayi da jin kai. Kaga kamar mu yanzu yadda ɗabi'an mu ta juye, mu ɗin ma ba mu da tausayin kanmu. Sai mu ta hangen shugabanninmu ne ba su da adalci, bayan kuma mu ne ma ba mu tausayi a junan namu. Kwata an ka ba wa mutum rabin fuloti ya gina, in kai wasa in ka zo sai ka tar da shi ya kwakushi kusan rabin hanya ya ƙara a cikin kwatar da ka bashi. Shi akan kaza ba ya toshe makocinsa ruwa, ya toshe makocinsa rariya, ya hana mutane wucewa, ya yi shi akan kansa. Kuma yana tunanin na sama da shi zai masa adalci. Ai irhamu man fil ardi yarhamukum, ku ji tausayin wanda kuke tare, wanda yake sama da ku shi ma zai ji kanku. Da Allah an fahimta? Annabi ya ce mutumin da zaka gan shi ka ce dan aljanna, mutum ordinary amma mai tausayi, Sannan raqiqul qalbi, mai arfiyancin zuciya, mai sanyin zuciya, mai saukin hali, ba mai kaushin ɗabi'a ba, ba mai curarriyar zuciya ba, wanda in jifa ya wuce kansa ya faɗa kan kowa. A ba irin wannan ba, wannan abu ya same shi kamar ya samu kowa ne, in ya same ka kamar ya same shi. Raqiqul qalbi li kulli muslimin zu qurzi qurba, ga kowa da kowa ma, ba wai sai ƴaƴansa yake tausayi ba, ba sai jama'a gari ƴan uwansa yake tausayi ba, a kowa shi mai jin tausayinsa ne. Irin wannan ɗan aljanna ne, in ji annabi. Mutum ne kwaman irina. To mun shigo wannan layi, amma fa in mun zamo masu taushin hali, masu jin kai, masu tausayi, masu afuwa, masu yafiya, masu tausayi, taimakon bayin Allah. Kai kanka mabukaci ne, ka ɗan bincina ka ba da.
وعفيف متعفف ذو عيال.
To sai kuma wanda suke na ƙasa da martaban mu, ya sai turare ya shafa, kakka ji wari a jikinsa. To Allah yana son irin wannan. Annabi ce irin wannan mutumin ɗan aljanna ne. Ba girman kai ba ne ba. Ka tsaftace kayanka, ka kula da cikinka da iyalinka, ka kame su. Kar ka yadda talaucin ka ya bayyana sai in ya kai makwara. To kana daga cikin wanda Allah yake ba su aljanna. Wato na ƙasa kenan, talaka ne rana na safa ku da yardar zai taho da shi da ɗan biredinsa da ɗan abin nan, in mai sha'awar wannan ne. In ba haka kuma gasara ce za a so, ko gero ne za a jiƙa shi dai gwargwado da abin da za.